Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na biyu na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari Umar sun makara sosai wanda ya kai su ga yin bacci mai nauyi. Buga ƙofar da Umar suke yi ne ya tashe su, a zabura suka miƙe suna kallon juna. Jamsi jikinta ya ɗauki rawa jin muryar Ummi tana kiran Umar. Cikin tashin hankali ta kwashe kayanta a ta faɗa ban ɗaki ta rufe. Da sauri Umar ya je ya buɗe ƙofar, Ummi ta dankara mishi yarara. Dan banza, daga ganin ka ko sallah asuba ba kai ba. Wallahi ka ji kunya, mara kishin zuciya, ga yayan ku can har ya fice aiki. Shi yasa kullum abban ku yake yabansa. Haba Ummi, na kai sallah koma ne bayan asuba. Kuma fa kin sani ban samu aiki ba har yanzu, sannan ban da matsalar komai. Dan Abba ya tara mana dukiyar da za mu ci har mu ba wasu. Kin ga ba sai na walar da kaina ba. Ya Ubaidu ai shi yana da mata, dole ya je ya nema ko dan 'ya'yan da zai haifa. Saki ta saki tana sarkin bayani kawai. In ka zo aya sai ka zo in aike ka, in kuma da saura sai in ji ko? Ummunmu na isa. Ummunmu na isa in ce da saura da girman kujerarki yar gaban goshin abbanmu. Ta murmusa dan tana son fadanci, musamman aka haɗa ta da Abba. Nan da nan ta saki fuska ta ce, ka yi sauri ka kimsa ka zo, ina jiran ka. Sai ta wuce. Umar ya maida ƙofa ya rufe yana ajiyar zuciya. Jamila ta fito sanye da kaya ta isa ƙofa za ta fita. Don ko magana ta kasa yi mishi. Malama, sai kuma ki wuce ko sallama babu? Guntun tsaki ta za ta fice da sauri tare da waige-waige gudun kar a ganta, har ta fice zuwa babban falo. Rahima da ta ga fitowarta ta saki baki cike da mamaki. To me ya kai ta ɗakin yaya Umar? Ta tambayi kanta ba amsa. Ta san dai Jamila iyakar ta wanke-wanke ne a gidan, sai kuma sharar tsakar gida. Mai gyara musu dakuna Baba Deluwa ce, saboda sun yarda da ita sosai. Babu inda ba ta shiga a cikin gidan, sai ɓangaren abu ne kawai ba ba ta dama ba. Ita ko Jamila watan ta ɗaya kenan da soma aiki a gidan. Shi yasa aka ware mata aikin ta iyaka tsakar gidan. Dan sai babban dalili ne yake kawo ta a cikin babban falon su. Ta riƙe haɓa dan ƙari, lallai sai na gano abin da ya kai ta ɗakin shi. Ta ce a zuciyarta tana murmushin mugunta. Dan ita kaɗai ta barwa zuciyarta tugun da za ta shirya mishi. A Yola kuwa addu'ar bakwai da sassafe aka yi addu'ar bakwai. Jinji aka yi ta sadakar abinci da sauran abubuwa. Haruna shi ma ya halarci wannan addu'a, kasantuwar yana garin bai tafi ba, saboda a hotel ya kama a ɗaki domin da shi ake zaman makoki. Bayan komai ya lafa, baba ya zauna a zaure shi da Haruna suka tattauna akan Jidda da abubuwan da ta bari. Haruna ya ce shi ya yafa komai nata, insha Allah zai tattaro duk kadarorin ta ya kawo musu. Amma abin da ya kama na siyarwa zai sai da to musu da kuɗaɗen a dunkule. Baba ya na'am da haka, daga bisani ya mishi godiya da addu'a. Haruna ya sunkuyar da kai cikin girmamawa da jin kunya ya soma magana. Am babba, dama akwai wata magana da nake so mu yi in babu damuwa. Sai dai ina tunanin yanda za ka yi wa abun duba. Haruna, ka saki jikinka ka yi magana, ina sauraron ka. Insha Allahu babu wata matsala. Baba, dama ina son Lubabatu ta zama madadin Jidda. In dai ba a yi wa wani alkawari ba. Ya magana cikin jan numfashi da sun koyar da kai ƙasa. Tsabar biyayya. A to wannan tunani naka ai yayi matuƙar kyau. Kuma ko da akwai maganar wani, ai dole a ajiye shi gefe a ɗauki naka, tunda kai mun san ka kuma ka cancanci a baka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ka san dai Lubabatu tana ɗauke da larura. Za ka iya da ita kuwa? Baba, na san da haka, domin in baka manta ba ni ne silar da aka gano abin da ke damunta. Don haka aurenta kamar jihadi ne, sai dai zan so kafin a yanke maganar a ji ta bakin Lubabatun. Rabu da ita, in dai mu mun yarda ai bata isa ta ce a'a ba, domin a musulunce ni ke da hakkin zaɓa mata miji, kuma kai ka yi min tunda tuwo na mai na za a yi, sannan kusan taimaka mata za ka yi saboda larurar da take fama da ita. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Amin. Ina ga kafin ka tafi za a tsaida kwanakin biki kawai, tunda abu na gida ne, sadaki kawai za ka bayar.
Allah ya sanya albarka. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Baba ya amsa da amin tare da sanya mishi albarka. Haka Haruna ya sauke masa 'yan dubu dubu bandar uku ya kama 300,000 kenan. Ga wannan 100,000 na sadaki, sauran kuma a yi hidimar biki da su. Yauwa, Allah ya albarka. Na da bikin ranar sadaka 40 ɗin Jidda. Ana gamawa sai a ɗaura aure insha Allah zan sanar da 'yan uwa. Kai ma sai ka yi ƙoƙari ka sanar da manyanka. Sannan batun kayan ɗakin Jidda ka bar su kawai a matsayin na Lubabatu. Sauran abin da ya dace sai ka saida ka kawo mana kuɗin. To insha Allah ba damuwa, Allah ya ƙara girma. Ni zan tafi sai ana yi gobe a da 40 ɗin zan zo. Masha Allah, Allah ya maka albarka ya tsare hanya. Haruna ya amsa da amin yana godiya. Har waje baba ya raka shi ya hau taxi ya wuce da shi filin jirgi zuwa Kaduna. Baba ya shigo gida cike da fara a fuskarsa. Umma da ke zaune kan tabarma a faranda ta bi shi da kallon mamaki. Har ya zauna kusa da ita. Cikin zakuwa ta ce, "Malam, rabon da ganka a irin wannan yanayin tun kafin rasuwar Jidda. Lafiya kake ta fara'a kamar an yi maka kyautar haji?" Baba ne ya dire mata kuɗin a gabanta. "Amina, Allah ya kawo min ƙarshen wahalata. Wannan kuɗin da kike gani na auren Lubabatu ne." "Ban gane me kake nufi ba, mu da muke cikin alhinin rashin Jidda me zai kawo magana auren Lubabatu kuma?" Haruna dai shine mijin domin ya buƙaci da a bashi aurenta. "Haba malam, ni kam ina ganin a bar wannan maganar dan bai kamata a tauye ta ba." "Wallahi kar ki sake ki kawo min gargada a wannan auren. Ko kin manta ita Lubabatu matsala ce a gare ta. Ba ta da wani mashinshini da ya ce yana son ta saboda larurarta. Ina ganin ai Haruna kamar taimakon mu zai yi. Dan haka in ba za ki faɗi alkhairi akan wannan maganar ba, to gara ki yi shiru kawai." Shikenan, Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kuma ya zaɓa abin da yake alkhairi. Ya ma zaɓa insha Allah. Daga ni har ke saukin mu ne ya zo, wahalar mu ta kare. Tashi kira mu ita na sanar mata. To kawai Umma ta ce ta wuce ɗakin Lubabatu ta same ta kwance cikin lulluɓi da alama sanyi take ji. Ta sanar da ita kiran mayafinta. Sai ta dawo ta zauna kusa da baba. Cikin kaduwar sanyi Lubabatu ta isa barandar ta zauna ta gaishe da baba ya amsa kafin ya daura da cewa, "To Lubabatu, Allah ya kawo lokacin da za mu rabu da ke domin na karɓi kuɗin aurenki zaki zama madadin Jidda a gurin Haruna." A gigice ya Luba ta ɗago kai tana kallon baba cike da mamaki. Bata taɓa zaton abin da zai gaya mata ba kenan. Nan take ta ji gumi ya rufe ta, babu zazzaɓin ma ya tafi. Cikin muryar kuka ta ce, "Amma baba, yaushe anti Jidda ta rasu da har za a kawo wannan zancen? Gaskiya ba na son shi." "Da ki so da kar ki so, aure kamar an ɗaura. Na kira ki ne don ki sani saboda ba yarda ki nake nema ba. Wato kina mana bakin ciki da alkhairin da yake mana ko saboda ya yanke ko? Bacin aurenki da shi wani jari ne a gare mu da saukin matsalar larurarki. Don haka ki je ki fara shiri, insha Allah ranar addu'ar 40 ɗin Jidda ranar za a ɗaura aure." Lubabatu ta rushe da matsanancin kuka ta miƙe da ƙyar ta isa ɗaki. Umma ta bi ta da kallon tausayi har sai da ƙwalla ta saukar mata hukunci. Ba ta da yanda za ta yi domin in malam yanke magana babu wanda ya sai ya ja da shi. Amma da ta hana wannan auren. Lubabatu tana shiga ɗaki ta tsaya a jikin bango tana rusa kuka tare da tuno da maganganun da ce da Jidda. Bata gama fita daga raɗaɗin rashin ta ba gashi baba ya bujuro mata da wannan lamarin mai wuyar fassara. "Shikenan na shiga uku ne da Babatu. Ban san wani irin azar ke bibiyar rayuwata ba. Tun ina karama ta zuwa yanzu ban san me jin daɗin rayuwa ba. Na taso cikin azaba, kyara, tsangwama. Sannan a lokacin da nake hangen zan ɗanɗani zumar rayuwa sai gashi za ta yanke. Ta yaya zan yi rayuwa da mutumin da ya yi rayuwa da yayata? Mutumin da ko a mafarki ban kawo zan zauna da shi ba, balle so ya shigo ciki. Ni kan ba da sa'a a rayuwata." Rushewa ta yi da wani matsanancin kuka har ana jiyo sautinsa a tsakar gida. Umma ta shige ɗaki ta shiga matsar kwalla ita ma. Tsananin tausayin kanta da na ‘yarta ya kama ta. Shi ko baba ya fice wasu waje ya soma laburta mutane zancen auren Lubabatu. Yanzu ita kenan ta rage musu sai Allah ya ɗauke mai lafiyar ban musu mai larurar. Inda malam yana da hankali wannan kaɗai ya ishe shi ishara akan irin abin da yake wa Lubabatu.
Amma san bai gani ba, san duniya ya rufe mishi ido. Tunda Rahima take tunanin yadda za ta gano abin da Umar ke shirya da Jamila har zuwa dare tana saka da warwara. Gabaki ɗaya ta hana kanta sukuni saboda tsabar sharri da ke cinta a zuciya. Dan uwanta ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ta tashi ta tasa shi da ganin ƙyashi a zuciya. Kullum burinta yayi kuskure ta samu abun fada ko wanda za ta riƙa tsokanarsa, kuma Allah yana yawan bata dama a kansa. Sai dai ɓangaren Umar, duk da mugun nufinta a kansa, shi kuma kullum Allah ya sanya masa sanya uwar tasa, ko da za ta yi kuskure ba zai hana ya raga mata ba. Dare ya yi sosai, misalin ƙarfe 1 dare. Ta yi nisa wajen hirar banza da saurayinta Hashim. Sai da ta samu ta gama hirar banzanta da hirar da suke kafin hankalinta ya dawo jikinta. Ta duba lokaci a wayarta ta ga ƙarfe 1. Ta sallama da shi ta miƙe zaune tana jin tsaki. Na ɓata lokaci na a banza, ni ban yi karatun test ɗin da muke da shi gobe ba. Ko da yake na san Aliya ta yi, ban da matsala, za ta taimaka mun. Ta miƙe ta fito falo domin ta ɗauki ruwa ta sha saboda ƙushirwar da ke damunta. Ta fito kenan ta ji alamar buɗe ƙofar falon su. Da sauri ta ɓoye a bayan kujera tare da dafe ƙirjinta cike da jin tsoro. Umar ne ya shigo da Jamila riƙe da hannunta a hankali cikin sanda har suka ratsa falon suka yi hanyar ɗakinsa. Cike da mamaki da al'ajabi Rahima ta ɗago kai a hankali ta bi su da kallo. Yanzu dai ta gama yarda da zargin da take a kansu. Don haka dole ne ta nuna musu ta gansu. Sai ta miƙe ta yi ta bi bayan su. Lokacin da ta isa sayinsa ta samu har sun shige ya rufe ƙofar. Ta saki murmushin mugunta ta ce a ranta, an zo daidai wajen yasin na ƙara samun wata hanyar cin ƙaniyarka. Ta tsaya bakin ƙofar ta soma bugawa a hankali. Daidai lokacin Umar suna tare da Jamila har sun fara shiga wata duniya. Jin buga ƙofa yasa suka saki juna a zabure. Jamila ta miƙe tare da boyewa a gefen wardrobe, ta manne da bango kamar za ta shige ciki. Shi ko gogon da ƙyar ya haɗiye yawo ya miƙe a sukwane. Ya iso ƙofar tare da tattaro ƙwarin gwiwar da zai kare kansa, domin duk a zatonsa wani daga cikin iyayen gidan ne ya gansu. Umar ya buɗe ƙofar sai ya ci karo da Rahima tana jifansa da shi Umar dariya. Ya ja dogon tsaki tare da ɗaure fuska. Mayya, uban me ka kina a wannan daren? Cajar wayar ka zan gwada a nawa, in yayi sai ka ara mu, zuwa safiya zan ta maka da ita. Ina taki cajar? Sannan ma uban me kike yi har tsawon wannan lokacin baki yi bacci ba? Abin da kake yi shi nake yi. Me ya faɗa a tsawace kuma cike da tsoro. Saurin wayan cewa ta yi ta ce, kai ya Umar, kallon TV fa nake nufi. Oke kawai ce tare da cewa ta jira shi ya miko mata cajar. Ya juya yana ƙoƙarin rufe ƙofar da tura da ƙarfi ta shige tare da cewa, na ce maka zan gwada a nan, in yayi sai na tafi da shi. A fusace ya hankaɗa tare tana biye kai da ƙofar. Fitan mun a ɗaki, na fasa ba da cajar tunda ba kya jin magana. Na sha gargaɗin ki cewar ɗaki na sirri na ne, don haka wuce ki bani waje. Shine zaka ture ni har na bige? To Allah ya isa na. Kuma duk abin da kake boyewa a ɗakin nan na sani. Sai na tona maka asiri na faɗa wa su Ummi cewar Jamila mai aiki a ɗakin ka take kwana. Ta juya a fusace za ta fita. Umar ne ya riƙo hannunta da sauri cike da tashin hankali ya soma ba ta haƙuri. Jamila da ke ɓoye a ɗakin ita ma ta fito tana yi mata magiya. Da ƙyar suka shawo kanta ta hakura tare da alƙawarin zai bata 30,000 na toshiyar baki. Sannan suka yi agreement cewar maganar ta mutu. Rahima ta wuce ɗaki cike da farin ciki, za ta ci gaba da amfani da wannan sabuwar damar da ta samu tana tatsar kuɗi a gurinsa. Umar ya rufe ɗakin ya dawo ya zauna cike da takaici. Ya san ya ja kansa a ƙarin damuwa saboda ya san halin Rahima ba za ta taɓa barinsa ya zauna lafiya ba, duk da yana kyautata zaton ba za ta faɗa ba, sai dai ya san zai sha wuyarta sosai. A wannan daren da ya su Umar ba su samu jin daɗin da suka saba samu ba, saboda a cikin ɗari-ɗari suka kwana cike da zulumi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.